والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wannan jalsa ita ce jalsar mu ta farko a cikin wannan risala mai albarka wadda take ɗauke da taken Masail Jahiliya, wadda babban malami ya wallafa, al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alai. A cikin wannan daura mai albarka mai suna Dauratu Sheikh Ad-Doktor Adam Bazo rahimahullahu ta'ala. Wannan risala dai, kamar yadda muka sani 'yan uwa, risala ce wadda mai shi bai buƙatar wani dogon tarihi ko tarjama ko abin da ke kama da haka, saboda shuhurarsa a tsakanin mutane, musamman ma ahli sunnati wal jama'a. Tunda littattafansa suna ɗaya daga cikin littattafan da idan mutum ya ce sunna zai yi, to dole sai ya karance su ko ya bibiye su, kamar yadda muka sani yadda maluma suke zanowa mu'allafat na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab saboda muhimmancin su a cikin addinin musulunci gaba ɗaya. To wannan risala ɗaya ce daga cikin risalolin da malam ya wallafa a cikin rayuwarsa, kuma risala ce wadda tana bayanin tauhidi da kuma aƙida, tunda ya sanya mata Masailul Jahiliya, wato mas'aloli na jahiliya, abubuwan da mutanen jahiliya suke a kai, wa'anda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya saba musu, ya yi musu raddi, ya yi musu martani, ya nuna wa'annan abubuwa ne wa'anda ba su yi daidai da shari'a ba. To shine malam ya zamna ya tattara cikin hikima da kuma baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya wallafa wannan littafi ya sanya mai Masailul Jahiliya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mai. To malam yake cewa bayan bismillahir rahmanir rahim, ya ce hadhihi umurun khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato wa'annan al'amurra wa'anda zai ambatowa a yanzu nan, al'amurran da zai ambatowa, ya ce al'amurra ne wa'anda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba ma alaihi ahlul jahiliyyatil kitabiyyin, abin da mutanen jahiliya suke akai, wa'anda aka ba littahi, Yahudawa da Nasaru, wal ummiyin da kuma ummiyawa gama gari daga cikinsu, mimma la gina li muslimin an ma'rifatiha, game da abin da wato musulmi bai da wadatuwa game da sanin wa'annan abubuwan. Hikimar sanin wa'annan abubuwan shine idan mutum ya karanta kasa wannan mas'ala tana ɗaya daga cikin mas'alolin na jahiliya, to sai ka kauce mata. Kamar misalin sanin bid'a ne, ka san bid'a ba domin ka aiki da bid'ar ba, a'a, sai dai kawai ka kauce ma ita bid'ar. Kamar yadda wani mawaki yake cewa araftu sharra la li shar, na nemi ilimin sharri, na san sharri ne ba dan wato in yi aiki da shi ba. Duk wanda bai san sharri ba daga cikin alheri, to yana kusa ya afka mu wannan sharrin nan. Yana daga ciki sanin bid'o'i da kuma abubuwan da ke kama da haka, domin raddi a kanta da kuma nisantarta da gushe mata da yi ma al'umma bayaninta, wannan abu ne wanda yake wajibi. To haka su ma wa'annan mas'aloli wa'anda suke na jahiliya ne, to wajibi ne mu san su, sannan kuma mu karantar da al'umma su domin su fahimce su, domin su gushe musu, domin su nisance su. Akwai abubuwa da yawa daga cikin wa'annan mas'alolin wa'anda za mu kai a kansu da izinin Allah ta'ala. Za ku ji abubuwa ne wa'anda ɗaiɗaiku daga cikinsu suna daga cikin ɗaiɗaiku daga cikin wannan al'umma, daga cikin ‘yan bida, hatta daga cikin wa'anda suke danganta kansu zuwa ga sunna, akwai wasu wa'anda suka ɗabi'antu da ɗaya daga cikin wa'annan mas'alolin nan. Tunda malam zai kawo kamar misalin khuruj al-hukam, yana ɗaya daga cikin mas'alolin da malam zai kawo. To yau daga cikin wa'anda suke danganta kansu zuwa ga sunna, akwai wa'anda suka saba wannan mas'ala, ba su santa ba, amma ba su santa ba koko suna bin son ransu, suna ganin yin da'a da kuma ji ga shugabannu da kuma jagorori, wannan wani abu ne wanda yake na kaskanci da kuma na walakanci, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma ya sarraha ya bayyana. Kaga daga cikin waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sunna kenan. Kaga wannan mas'ala ce min masail jahiliya.
Mas'ala ce daga cikin mas'aloli na jahiliya. To wannan shine abin da ya kamata a ce mu gane. Kuma wannan mafhumi na masail jahiliya ba yana nuhin yanzu wannan lokacin da muke muna daga cikin wato al'umma jahiliya ba, kamar yadda su Sayyid Qutb suka fahimta da kuma su Muhammad Qutb. Kafin a turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fatara ana ce mata fatara ta jahiliya ce. Sun rayu babu tsari, sun rayu babu shari'a, sun rayu babu komai, sun rayu rayuwa irin ta dabba. Abin yana ba da mamaki ma gaba ɗaya. To wannan waton asar kenan ko lokaci ko fatara ta jahiliya kenan. Amma da aka samu yan ikhwan da yake suna ɗauke da fikira ta takfiri, to sai suka ce wannan al'umma da muke a cikin ta ma al'umma ce ta jahiliya ma. Shi yasa Muhammad Qutb ya wallafa wani littafi na shahararre mai suna Jahiliyatu Qarni 20, Jahiliya na qarni al-20 sunan littafi ne. Su Salman na Auda, su Sayyid Qutb, su Safar al-Hawali da saura rumuz daga cikin rumuz na wa'annan mubtadi'a yan ikhwan suna da wannan fikirar cewa har yanzu musulunci ya ɓoye muna, wato ba mu nan ga rayuwa a cikin wato addinin musulunci, har yanzu mu gushe muna cikin wato jahiliya. Wannan abu ne wanda yan ikhwan suke gai. To maluma sun yi bayani mafhumin wannan magana ta Sayyid Qutb da kuma Muhammad Qutb, abin da take nuhi, kamar yadda abu ne wanda yake yana ɗaya daga cikin wato ma'akhiz da aka yi mai na kahurta al'umma gaba ɗaya. To wannan abu ne wanda suka rayu a kai, kuma sun kira al'umma zuwa ga ita wannan fikiran nan. Allah ya samu gane. To don haka wannan mafhumi wanda malai yake son ya bayyana a nan ga na misali jahiliya, ba yana son ya bayyana mana cewa har yanzu innan wannan al'umma tana cikin jahiliya ba. Tunda haramun ne ka ce, kamar yadda Sayyid Qutb yake cikin tafsirinsa, haramun ne bayan an turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce al'umma tana cikin jahiliya, kuma ba daidai na ba. Shari'a tana nan, wahayi na nan, Qur'ani na nan, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan. Sun kasance haske, sun haskaka muna, sun bayyana muna abubuwa waɗanda za mu rayuwa a kansu. To waɗannan mas'alolin su ne malamin zamana ya tattara ya maida su littafi kamar yadda muke gani. Yake cewa duk musulmi bai da wadatuwa game da sanin wannan. Sai malai yake cewa faddiddu yuzhiru husnahu diddu, waton kishiyar abu ita ke bayyana waton kyawun kishiyarta. Wa bididdaha, yake da kishiyoyin abubuwa, ta tabayyanu al-ashiya'u, abubuwa suke bayyana. Idan aka aje ma abu guda biyu, misali sunna da bida'a, wato sai ka ɗauki sunna, to ka bayyana da cewa ita bida'a bida'a ce, ba ita ka zaba ba. Kaga sunna ita na bayyana bida'a. Mun fahimta ko? Tauhidi na bayyana shirka. Manhaji na salafiyya yana bayyana manhaji na khawarij ko manhaji na ƴan ikhwan. Shine wa bididdaha ta tabayyana al-ashiya. Fa ahammu ma fiha, mala yake cewa abubuwa mafi muhimmanci wa'anda a cikin wannan abin, wa ashadduha khataran, kuma abu mafi hadari shine adamu imanil qalbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su da rishin imanin zuciya. Mun fahimta? Bima ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, game da abin da manzo Allah ya zo da shi, ba su yi imani da shi ba, ba su yarda da shi ba, zukatansu sun bushe. To fa in dafa ila zalika, mala ya ce idan aka raba wannan zuwa ga istihsanu ma alaihi ahlul jahiliya, wato neman jara ko neman kyauta da abin da mutanen jahiliya suke akai, tammatil khasara, to hasara ta cika. Mutane suna cikin hasara, za su kasancewa cikin tabewa da kuma hasara. Duk abin da aka ɗauko sai a ce wannan al'ada ce, kamar yadda mutane har yanzu akwai mutanen da ba ruwansu da shari'a. Duk abin da suke aiki da shi al'ada, duk abin da suke aiki da shi abubuwa ne na jahiliya. To wannan hasara ce ko shakka babu. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru bil batil wa wallazina amanu bil batil wa kafaru billahi ulaika humul khasiruna. Kun ga wannan ayar da mala ya ɗauko a ƙarƙashin waton wannan satarar. Fa ahammu ma fiha wa ashadduha khatran adamu imanil qalbi bima ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. Wato yana daga cikin mas'aloli na jahiliya mafi girma, mafi girma da kuma mafi tsananin haɗari, wato shine rashin imani na zuciya. Wato ka kasa imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Annabi ya zo da Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wato sunna, ya bayyana mana Qur'ani, ya fassara mana Qur'ani, ya bayyana mana sunnarsa kamar yadda muka sani. To dukkanin wa'annan abubuwa da wa'annan bayanan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai ka kawar da kanka game da su. Wato ka ce baka imani da su ba, ka ce baka yarda da su ba.
Wannan jahiliya kenan, faukal jahiliya. To shine mala ya ce wannan abin idan aka raba shi zuwa ga kyautata abin da su mutanen jahiliya suke akai, to tammatul khasara, hasara ta cika. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya gai. Sai ka wannan aya, wallazina amanu bil batil, waɗanda suka yi imani da ƙarya. Duk wanda bai yi imani da gaskiya ba, to ya yi imani da ƙarya. Waɗanda Allah ya jarrabe su da bin ƙarya da son rai da bid'a, ba su yi imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Wato shine wa kafaru billahi, sai suka kafurce ma Allah subhanahu wataala. Ulaika humul khasirun. Allah yake wa'annan su ne hasararru. Wato wa'anda adda wannan sifar su ne hasararru, kuma su ne wa'anda suka taɓe. Wato wa'anda suka yi imani da ƙarya. Ƙarya ko mu ce lafazin albatil, wato dukkan wa'annan abubuwa na jahiliya sun shiga ciki. Mun fahimta ko? Duk wa'annan abubuwa na jahiliya wa'anda mutanen jahiliya suke aiki da shi, wanda har yanzu ba za a gushe ba ana samun wasu ɗaiɗaiku daga cikin al'umma suna aiki da wa'annan abubuwan nan suna a kai, to ya shiga a ƙarƙashin wannan albatil. Abu ne wanda yake batil ne, wato bai da matabbaci, bai da mazamni a cikin ayoyin Alkur'ani ko sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka amanu bil batil, sun yi imani da ƙarya, wa kafaru billahi, sai suka kafirce ma Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce ulaikumul khasirun, wa'annan su ne hasararru tababu. Kun ga ma'anar maganar malam kenan, fa in dafa ila zalik istihsanu ma alayhi ahlul jahiliyati tammatil khasara, hasara da tabewa ya cika. Al mas'alatul ula, sai malam yake cewa mas'ala ta farko daga cikin wa'annan mas'alolin nan, annahum, watun susuwa, watun suna ahlul jahiliya, su mutanen jahiliyan nan, yata'abbaduna bi ishraki salihin, suna kai matuƙa a wurin bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala da hada su da, wato da hada Allah ta'ala da mutanen kirki, wato suna shirka da nagartattu daga cikin mutane. Kun ga wannan mas'alar gaba ɗayanta sai ku ɗauko ta ku tabbatar da ita akan ƴan ɗariƙa.
Har yanzu akwai ta.
Hanyar da suka bi suka ɓace kenan, hanyar da suka bi suka zamanto lalatattu kenan. Suka kama waliyansu, suka kama shehunansu, suka ce suna da karamomi, suka ce mutanen ƙwarai ne, suka ce nagartattun mutane na.
Sosai.
Don haka sai suka yi guluwi a cikin sha'aninsu. Shirka ta farko da ta fara a ban ƙasa a lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wato ta fara ne da wannan shubaha, son mutanen ƙwarai. Mun fahimta? Son nagartattun mutane. To ta wannan hanya sai shaidan ya zo ya ƙawata musu shirka, sai suka yi guluwi a cikin sha'aninsu. To shine mala yake cewa annahum yata'abbaduna bi ishraki salihina fi du'a'illahi, a wurin kiran Allah ta'ala. Fi du'a'illahi, a wurin kiran Allah ta'ala. Addu'a kashi bi ta kasu, akwai du'a mas'ala, akwai du'a ibada. To kana ga addu'a wadda take al-mas'ala, kana ga yan dariƙa suna yi shehunan nasu ita, da addu'ar da take addu'a ibada suna yi musu ita, gaba ɗaya suna yin ta, tunda suna neman taimako ga shehunansu a cikin abubuwan da ba su da iko a kansu, ba su da ƙarfi a kansu, ba su da inci a kansu, amma sai su nemi taimako a kansu. Tunda yanzu kamar yadda muke gani abubuwan da suke yanzu ba ma ɓoya suka nan suna yi ba, shirka ce suke rayarwa ƙarara. Ba a samu waɗanda suka rayar da uwar bishiyar shirka ba, suka shayar da ita ruwa ta rayu, wallahi kamar ƴan ɗariƙa da kuma ƴan shi'a. Ku duba ku ga irin abubuwan da suka nan suna aikatawa a wurin bukukuwansu da wurin munasabatinsu da lokacin da suka haɗu da manyan manyan su daga cikin waton shehunan nasu, irin abubuwan da suke aikatawa. Abubuwa ne waɗanda suna saman hankali. Wallahi yau daga cikin waɗannan ƴan ɗariƙan nan akwai waɗanda suke aikata shirkar da ko Abu Jahil bai santa ba, ko su Abu Jahal ba su san irin wannan shirka ba, sai dai su zo su koya gare su malam. Kaga wannan hasara ce. To ire-iren waɗannan littattafan su ne littattafan da suke share wato waɗannan dattin, su share waɗannan daudar domin mutane su fahimci tauhidi, su gane aƙida.
Sosai.
Shi yasa kullum muke gai idan muna son taimakon Allah, kuma Allah ya agaza muna, Allah ya ba mu nasara a cikin dukkanin al'amuranmu, to wallahi dole sai mun tsaye akan tauhidi, dole sai mun tsaye akan aƙida.
Dole.
Wannan wajibi ne wannan. To shine mala ya ce suna kai makura, kaji ta'abbadun, suna kai makura bi ishraki salihin fi du'a'illahi, hada mutanen kware a wurin kiran Allah, wa ibadatihi, da kuma wurin bautata ma Allah.
Na'am.
Me suke nuhi? Yuriduna shafa'atuhum, wai suna son ceton su inda Allah, a wurin Allah ta'ala, li zannihim, saboda suna zaton cewa anna Allah yuhibbu zalika, Allah yana son wannan, wa anna salihina yuhibbunahu, wa'annan mutanen ƙwarai salihan bayun ma su ma suna son wannan. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala yake cewa wa ya'buduna min dunillahi Ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'una inda Allah. Suna bautata ma, wato suna bautata ma wasu abubuwa min dunillahi, kuma bayan Allah ta'ala. Ma la yadurruhum, abin da idan suka bar bautata musu ba zai cutar da su ba. Wala yanfa'uhum, idan suka ci gaba da bautata musu ba zai amfanar da su ba. Wa yaquluna, sai su ce ha'ula'i shufa'una inda Allah, ai wa'annan su ne masu ceton mu a wurin Allah ta'ala. Dukkanin ƴan ɗariƙa masu ɗariƙa, ai wa'annan sufayen nan, duk kamun da suka yi shehunansu da waliyansu, idan ka tambaye su ga hujjarsu, kawai muna son wato mu shiga ƙarƙashin cetonsu ne, shehu ya cece mu da abin da ke kama da haka. Wannan shine abin da suke so. Yau ku duba ku gani, yau ɗariƙar ma gaba ɗai manya-manyan waɗanda annan suna tallata ta su ne mawaƙansu. Mawaƙa daga cikinsu su suka bayyana ɗariƙar ta Tijjaniya, suka bayyana kawurcin da aka kumshi a cikin littattafansu, suka bayyana ilhadi da kuma zindiƙancin da aka kumshi cikin littattafansu. Su ne ƴan ɗariƙa, su ne mawaƙan nasu. Wannan haƙiƙar ma mawaƙa suka hito suka bayyana ta, suka tallata ta, ta yaɗu ko'ina. Su shehunan da maluman nasu suka zo suka zamana, kullum aka matsa musu ga abin da maluma daga cikinsu suke aikatawa na shirka da kuma na ilhadi da zindiƙanci, ga abin da suke gaya ma al'umma idan suka zo duk shekara su tara miliyoyin mutane, sai suke ɗariƙa ba komi na ba illa istighfar da hailala da kuma son manzo Allah. Rukunanta guda uku kenan. Ƙarya ne wannan magana, kuma haƙiƙanin abin da suke aikatawa akan dandalin yana ƙaryata wannan, ya saba mu wa'annan abubuwan da suka nan suna aikatawa. Wallahi ƴan uwa, ƴan ɗariƙa kusa suke su lalata duniya wallahi, bal ma sun lalata duniya wallahi, sun rikita duniya gaba ɗaya, sun cika duniya da shirka, sun cika duniya da bid'a. Abin kuma ba rage karuwa yake ta yi, karuwa yake ta yi. Har sai da ni wani hange a cikin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ba za a tashi alkiyama ba, wato sai an rasa wanda, wato sai an rasa wanda zai ambatan sunan Allah subhanahu wataala. To ƴan ɗariƙa suna ɗaya daga cikin waɗanda za su ɗingiza mutane zuwa ga wannan abin. Yau in ka ce Allah shi kaɗai, wai ka tashi hankali. Yau in ka ce a koma ga Allah shi kaɗai, a nemi taimakon Allah kaɗai, agajin Allah kaɗai, wai a cikin ɗariƙa wai kai mushriki ne. A wurin ƴan ɗariƙa wai kai maƙin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ba a neman, wai yanzu mun samu kanmu cikin karnin da in ka ce ba a neman taimako ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai kai mutumin banza ne, ba masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Tauhidi an maida tauhidi shirka, shirka ta koma tauhidi yau a idanun mutane. To shi yasa muka ce muku yau irin abubuwan da suke aikata, kun ga wannan babin. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab babu yadda za a yi ƴan ɗariƙa su so shi, su so su ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda duk abin da suke takama da shi mala ya rushe, mala ya yi rugu-rugu da waɗannan abubuwan nan gaba ɗai. Ɗariƙa su gaba ɗai kawo take, ta kahu ne akan waɗannan abubuwan da suke gai. Tunda wannan shubar ita ce shubar da suka fara hawa, shubhar da suka fara hawa kenan. Mutanensu, shehunansu, waliyansu, manya-manyan malumansu suna girmama su. Sun yi ma addinin musulunci aiki, sun yi ma addinin musulunci hidima. Don haka idan suka mutu ba za su barin su ba, sai a gina kaburburansu, a komo ana maula, ana neman taimako ga kaburburansu. To mutane guda biyu ne, su ne ƴan shi'a sai ƴan ɗariƙa. In aka nuna ma kaburbura Iran na ƴan shi'a, abin sa ya baka mamaki, irin yadda suke wato suke kulawa da su da kuma yadda suke bautata musu. Ka je Iran ka ga kabari, yadda suke ɗawafin kabari, mutane miliyoyi akan kabari ana labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Ha, ka duba haka gani malam, shirka karrama ma ɓoye ta suka nan suna yi ba. To shi yasa a ɗariƙa da kuma shi'a ba yadda za a yi su haramta waƙa. Haramun ai waƙa daidai na a wajensu. Maganar da muka gani akan ƴan ɗariƙa cewa mawaƙansu su suka bayyana bid'arsu da kuma waton shirka, hatta cikin ƴan shi'a haka abin yake faruwa. Su ma ƴan shi'a ba su gasa ba sai da suka samu wato mawaƙa daga cikin su waɗanda suke tallata wannan shirkar. Kun sun yaɗu ko ina suna tallata da'awarsu ta hanyar waɗannan mawaƙan nan domin hallakar da al'umma, domin kawar da su akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hujja ita ce hujjar su. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ka taba ganin wanda aka ce ya bar bautata mu kabari ya mutu? Ko kabarin ya zo ya ce mai me yasa baka bautata min? Babu shi. Kabari ne kawai ya zan kabari. Shehu ya mutu ya zan ya watan ya zan abin nan. Ya mutu ya zan kabari. Bal irin wayannan kaburburan abin da muke gai kullum, kun san shara.
Wallahi shara ta hi kabarin shehi, shehin da ake bautata ma, shehin da ake dawafin kabarinsa. Shara dai wallahi ta yi irin wa'annan wuraren nan da suke ginawa da miliyoyi wa'anda suke masu ɗimbi yawa. Duk shekara ana ziyara su, duk shekara ana kai musu ziyara da abin ke kama da haka. Ka je ka zamna bisa shara, kun san shara ko? Ka je ka zamna bisa shara, ka zamna bisa shara, wannan shine mafi sauƙi da ka je ka zauna bisa kabarin wani shehu wanda ake dawafi ana bauta mai. Wallahi ba ma ɗaina ba, ba ma ɗaina ba, ƴan uwa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya sa cewa kuma wallazina takhazu min dunihi, wa inna suke riƙa koma bayan Allah ta'ala auliya, wasu waliyai, wasu muqarrabai, wasu mashibinta. Idan aka tambaye su me yasa kuke kama su, me yasa kuke kama kawunsu, me yasa kuke neman ceton su, sai su ce ma na'buduhum, ba komai yasa muke bautata musu ba, illa yuqarribuna ila Allah zulfa, face kawai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah ta'ala kusanci. Kun ga hujjar su ta bi ko ta bayyana a cikin wayannan ayoyin nan. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula shufa'una inda Allah. Hujjar su ta farko kenan, haula shufa'una inda Allah. Yau yan dariƙa kana tambayar sai ka ja ce shehin nan ina neman ya cece ni, eh muna so mu shiga cikin ceton su. Hujjar su ta biyu, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba komai yasa muke bautata musu ba, muna neman karaman su, muna neman girman su da abin da ke kama da haka, muna yi musu sujjada, muna yi musu ruku'i da duk wani abu da ya haramta. Yau yan ɗariƙa hatta wannan sujjada da kake gani malam zahiri, yan ɗariƙa za su iya towa su yi mu shehun su sujjada. Idan aka tambaye su suke kawai ba zahiri suke nuhi ba, akwai abin da suke nuhi da wannan. To uwar bishiyar nan ta shirka sun raye da ita sosai, sun shayar da ita ruwa. Wa hazihi, mala yake cewa wannan a'zamu mas'alatin, ita ce mafi girman mas'ala wadda khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda manzo Allah ya saba musu a cikin ta. Mi annabi yayi? Fa ata bil ikhlas, sai annabi zo da ikhlasi. Me ikhlasi nan? Tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da tauhidi. Kun ga annabi da ya zo ya tarar da su suna shirka, ya zo ya tarar da su suna abin da ba daidai ba a cikin haƙƙi na Allah subhanahu wataala, sai manzo Allah ya zo musu da tauhidi da aqida. Kun ga wannan raddi ne. Shi yasa turowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya raddi ne ga mukhalifuna ma gaba ɗaya, wa'anda suke cewa babu raddi. Kamar annabi ma turo shi a duniya ma raddi ne ba. Ƴan uwa, addinin musulunci ba yadda za a ce wai za a addinin musulunci amma babu raddi ciki, babu raddi ga mukhalif, babu raddi ga mushrik, babu raddi ga mubtadi ko abin da ke kama da ka, ba zai taɓa yiwa ba, ba zai yiwa ba. To wannan mas'alar ita ce mafi girma, ita ce mafi girma. Fa'ata bil ikhlasi, malace wato sai annabi ya zo da ikhlasi. Wa akhbar, sai ba labari annahu dinullahi allazi arsala bihi jami'ar rusuli, shine addinin Allah ta'ala wanda ya turo dukkanin manzanni saboda shi. Allah ya bayyana, wato ya nuna muna a cikin ayoyi da yawa cewa annabawa an turo su ne akan wannan, akan su zo su tsayar da tauhidi, akan su zo su tsayar da aqida da abin ke kama da haka. Kenan kaga babu wata dubara. In kana son ka shiga daga cikin wato jimillar magadansu, to dole sai ka ɗauki wannan turbar na isar da saƙon da su suka isar. Amma ba ka zo ka zamna ba jehe kawai ka ce duk wani makami ka tattare, kai ne mahadi, kai ne gausi, kai ne annabi Isa, kai ne annabi Muhammad, mutum guda, mutum guda ka zo duk ka tattara wa'in ga abubuwan ga. Kana zamne an baka matsayin Allah baka yi musu ba, matsayin Allah aka ɗauka aka baka baka yi musu ba. To Allah ta'ala ya alƙawali cewa jahannama sai ya cika ta da ƴan adam. Wannan alƙawali na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wani duk irin nasihar da aka yi mai, duk irin wa'azin da aka yi mai, duk irin nunan da aka yi mai, ba zai taɓa ganewa ba. Yau ƴan ɗariƙan nan sun kai inda sai dai Allah ta'ala ya shirya da su, Allah ya taro su ya kawo su akan sunna. Amma abubuwan da ake gaya musu kamar ana ce musu ne kawai su ƙara shirka. Irin abubuwan da suke ta yi a yau, yau da gobe, ba komai ba illa kawai manyan su daga cikinsu buƙatar su tana nan tana biya, shine kawai kuɗaɗen da suke samu, kuɗaɗen da suke samu suna tatar kuɗaɗe ga bayan Allah ta'ala. Wannan shine. Wa annahu, kuma ya ba labari cewa la yaqbalu min al-a'mali illa al-khalis, Allah bai karɓa daga cikin ayyuka sai dai wato aiki wanda yake tsarkakakke. Wa akhbara anna man fa'ala mastahsanu, sai ba labari cewa duk wanda ya aikata abin da suka kyautata, faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. To Allah ya haramta mai shiga aljanna kuma makomarsa ita ce huta, makomarsa ita ce huta.
Kun ga wannan shine abin da aka turo manzanni su zo su isar, saƙo na Allah subhanahu wataala, tauhidi ya tsayu kuma aqidar ma ta tsayu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya tattara annabawa a cikin suratul an'am, annabi 20 da wani abu, ya ce da sun yi shirka, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da sun yi shirka, duk abin da suka aikata ya rikice, ya lalace gaba ɗaya. Malam ya turo su kuma ya ce wa man yakul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. Da annabawan da mala'ikun duka sun shiga. Shi yasa ranar tashi alƙiyama Allah ta'ala zai tsayar da annabawa, ya tsayar da mala'iku, su ma a tambaye su. Daga cikin annabawan da aka bautata ma kamar irin su Annabi Isa alaihi salatu wasalam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaina min dunillah? Annabi Isa ya barranta, ya ce qala subhanak, Allah tsarki tabbata gare ka, ba haka ni gayi ba, bai kasance min in gayi abin da ban da haƙi a cikinsa ba. Babu annabin da adda haƙi a cikin tauhidi wanda yake uluhiyya, babu shi. Haƙi na Allah subhanahu wataala daban yake, haƙi na annabawan Allah ta'ala suna daban. Haƙoƙi ne guda biyu waɗanda ba ɗaya suke ba. Amma yau wani ya zo ya zamana ya ce an bashi kun fa yakun, ya zo ya zamana ya ce duk wani bala'i duniya shi ke kawar da shi, ya zo waton ya mai da kanshi Allah. Kawurcin da zindikancin, ka duba kaga inda ya kai su. Wannan ba musiba ce wannan? Wannan tashin hankali ne wannan mai girma. Babu tashin hankali mai girma a cikin duniya kamar mutum ya aikata shirka, kamar mutum ya kinji kansa a cikin shirka, a same ka ka tozartar da haƙƙi na Allah subhanahu wataala. Wallahi wannan tashin hankali ne wanda ke mai girma. Haƙƙi na Allah subhanahu wataala ka zo ka tozartar da shi, ka zo ka walakanta haƙƙi na Allah madaukakin sarki, a zo a same ka baka cika shi ba. An ɗauki shirka kawai shine bautata mu gumaka kawai, shi kenan shirka kenan, bautata mu gumaka. Amma bautar kabari ba shirka ne ba. Bautar kabari, dawafin kabari ba shirka ne ba. Zuwa Senegal ana tabarruki ga asar na mashayikh, wannan duka ba shirka ne ba. Wannan duka ba shirka ne ba. An kawa mu mutane aqidar wato kyamar Makka da Madina, suka sanya musu son ƙasar Senegal. Me yasa? Saboda wato anan shehun nasu yake, anan yake malam. Haka samu wanda yake fifita wato Senegal akan Makka da Madina. Haka samu wanda yake cewa in je Senegal kamar ya je Makka ne, aikin haji kawai sakata anhu, kamar yadda suke gai. To kun ga wannan musiba ce da kuma tashin hankali ta wa'annan maluma mugga wa'anda suka zo suka cusa ma al'umma wannan bid'a da kuma wannan shirka. Sai Allah ta'ala, sai mala yake cewa faqad harrama Allahu alal janna wa ma'awahu an-nar. Allah ya haramta mai waton shiga aljanna kuma ko masa ita ke huta. Mala yana muna ishara ne kawai zuwa ga waton sakamakon da ya shirka, abin da ya bayyana a cikin qawaid arba, abin da ya bayyana a cikin kitabut tauhid, ya zo ya bayyana a cikin kashi shubhat, wato an masail tauhid. Bayan ya rubuta tauhidi, ku duba ku gani masail wa'anda malam ya tattauna a cikin kitabut tauhid, abwab inda ya kulla tun babi na farko. Babu wani babi ɗaya a cikin kitabut tauhid wanda zaka samu face babin da ke bi mai yana da alaka da shi, yana da alaka da shi, wanda wannan yana ɗaya daga cikin fiqhu na Malam Muhammad bin Abdul Wahhab da hikima da bajinta da Allah subhanahu wataala ya mallaka mai wurin tarjama, wurin ƙulla babi. Malam wurin ƙulla babi in bai hidda ma'ana ba, to cikin wato adillan da zai kawo sai ga malam yayi ƙoƙarin hidda ma'ana. Misali babi man haqqaqa tauhid dakhala aljanna bighairi hisab wala azab. Wannan babin nan ayoyin da ya kawo za su bayyana waton makasudin wannan tarjamar. Amma hadisin da ya kawo, wannan hadisin da muka sani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labarin cewa mutum 70,000 daga cikin al'umma za su shiga aljanna, babu azaba babu kaza, wannan hadisin ya bayyana wato mafhumin wannan tarjamar da malai a wannan wurin. To haka malai yake yi. Da ya rubuta kitabut tauhid sai aka ce kawai ya kawurta mutane, ya kawurta mutane, ya zo ya rubuta wato kashe shubuhat game da mas'aloli na tauhidi. Anan ya gallaza mu yan bid'a, anan ya kausasa musu halshi, ya badda'a su, wasu daga cikin su wa'annan masu bautata mu kaburbura ya kawurta su da sauransu, ya mai da maluman su fasikai a cikin dai kashe shubhat ɗin nan. Tunda mutane ba san tauhidi ba, mutane ba san aqida ba. To kun ga wannan shine babban al'amarin da ya kamata ake mun gane. Sai malai ya ce wa hadhihi hiya al-mas'alatu Wannan ita ce mas'alar allati tafarraqa an-nasu li ajliha. Yanzu malam zai mata aliki kaɗan kafin ya huce. Saboda ita mutane suka karkasu, suka rarraba, li ajliha, saboda tauhidin nan, baina muslimin wa kafir, aka samu musulmi, aka samu kafiri. Wa indaha waqa'atil adawatu, sannan kuma a wurin ta adawa ta abku. Wa li ajliha, saboda ita, shuri al jihadu, an ka shar'anta jihadi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ce: wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har ya kasance babu shirka. Fitina nan ana nufin shirka. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Addinu nan ana nufin at-tauhid wal ikhlas. Addini nan, tauhidin da ikhlasi gaba ɗaya ya kasance na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu bautar kaburbura, babu bautata mu shehunai, babu bautata mu waliyai da abin da ke kama da haka. Lafazin wa qatiluhum, waton yana ɗauke hatta da wa'azi da karantarwa da isar da sako, duka ya shiga ciki, duka ya shiga ciki. Bayani akan tauhidi, bayani akan shirka, da kuma raddi akan yan bid'a, da kuma raddi akan mushrikai. Wa qatiluhum kenan hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, har ya zamanto tauhidi da aqida ya kasance na Allah subhanahu wa ta'ala kadai ne. To wannan shine babban al'amarin da ya kamata a ce mun gane. To kun ga wannan hanyar ko hanya ce wadda za a iya bin ta ta hanyar karantar da mutane, hanyar mi karantar da al'umma, karantar da su, fahimtar da su masail na tauhidi, fahimtar da su masail na aqida. Shi yasa muke gaya ma wasu daga cikin 'yan uwa wa'anda bayan sun karanci tauhidi in ma sun karanta, ko sun karanci aqida in ma sun karanta, tunda da yawa daga cikin su mun sha gaya muku cewa wa'annan hizbiyun ba hu aqida suka sani ba. Abinda suka karanta mafi yawan su in ma sun karanta shine usulul salasa da kuma kashe shubata ada a lokacin nan. A lokacin nan shigowar wa'annan littattafan ba su zamana suka karance su ba, na su aqidatul wasitiyya, aqidatul tahawiyya da kuma wa'annan su usulul sunna. Idan aka ce ma za a iya samun babban malami shahararre a cikin wannan ƙasar wanda bai san usulul sunna ba na al-Imam Ahmad bin Hanbal, abin ba zai baka mamaki ba. To wallahi kuma akwai shi, da yawa daga cikin su ba su san su ba. Tunda in ka san usulul sunna, ba yadda za a yi ka karanta usulul sunna ko ka karanta sharh sunna na al-Imam Barbahari ka ce kawai wannan littafin kawai bai daidai da wannan zamani ba. An samu daga cikin hizbiyun da suka yi wannan magana. Akwai wani hizbi a can ƙasar Najeriya, karatun kitabu tauhid yake, yana naƙadin kitabu tauhid, kuma yana naƙadin kitabu tauhid. To haka hizbiyun nan ma haka suke aikatawa. Wani an karanta mai sharhu sunna ɗaya ya ce kawai dukkanin waɗannan mas'alolin ba daidai suke da wannan zamanin ba. Kaga bai san manhaji ba, bai san aqida ba. Wannan shine matsalar, babban matsalar ita ce wannan. To sai suka yi abin da zabar ma suke ce ma sun yi gwangwaram. Wa'annan littattafan da suka shi jami'ar mutune in nan ba su wadade ba suka shigo ƙasashen mu na Afirka. Kun san da wannan ko? Idan aka cire shekara 20 da lokacin nan ba su yaɗu ba.
Ba su yaɗu ba haka nan nan.
To waɗanda suka zo a makare ba su karance su ba, ba su je suka zamana gaban malama ba aka fahimtar da su, ba yadda za a yi su gane tauhidi, su gane aqida.
Ba yadda za a yi.
Wa'annan mutanen da suka nan suna hayaniya, suna kuwa, a zo a tara ƴan bid'a, a zo a tara ƴan bori, a zo a yi kaza, a zo a yi kaza, hujja su guda ce tak, ita ce magana ce ta ƙasa. Wa'annan ba san aqida ba, san tauhidi ba. Dukkanin asbab, hanyoyin da za a bi a samu at-tamkin, a samu an-nasr, a samu al-istikrar, a samu al-aman, dukkanin sai da muka bayyana musu, suna cikin ayoyi na Alkur'ani. Allah ta'ala ya bayyana mun hanyoyin da za mu yi mu samu waton tamkini, mu samu istikrari, mu samu al'am, mu samu ƙarhi. Allah ya ba mu waton ƙarhi wanda idan muka yi magana ko ina sai an saurara muna. Wallahi sai tauhidi, sai aqida. Idan babu tauhidi, babu aqida, wala ba za mu taɓa samu wannan matsayin ba. Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amana. Sharadi guda ne, shine ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Kun ga wannan sharadin duk ya roshe abin da hizbiyun suka suna aikatawa da wannan kwashe-kwashen da suke yi, duk ya roshe shi gaba ɗaya. Tauhidi da aqida, abin da Allah ta'ala ya gai kenan. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin nan ga abin da suke gai: shin ba za a taimaka mun ba? Haka za mu zamana annabi a cikin wannan kaskanci, ana kashe mu, ana yi mana kaza, kamar yadda yau hizbiyun suke gai. Amma matsalar sai ba su san maganin ba. Maganin da annabi ya ba da wancan lokacin su muke ba su, amma ba su bi wannan maganin ba. Sai Allah ta'ala ya sabkar da wannan aya. Ai Allah ya yi wa'adi game da wa'anda suka yi imani daga cikin ku cewa sai ya ba ku al-istikhlaf fil ard. Me istikhlafi? Shine abin da muke nema a nan iskadiri. Al-istikhlaf fil ard, quwwa, Da duk wata saitara ta dawo ga musulmai. Ya zamanto ba a juya mu, ƙasar Faransa ba za ta iya juya mu ba. Hanyar da za mu yi mu samu wannan, dole sai mun haƙƙaƙa haƙƙin Allah ta'ala. Amma mun zo mun ɗora mushriki bisa mimbari yana cewa yana da aljanu 15 ko aljanu goma sha kaza, ya zano su. Ta ina za ku samu nasara? Babu inda za ku samu nasara, wallahi babu inda za ku samu nasara. Amma wannan abun ya ruhe mai hizbiyu na idanu har ya kai inda suke inkarin waton babbar hanya shine addu'a. At-tadarru bid-du'a, suna musunta, suna ganin cewa kawai wannan bata isa ba. Wasu daga cikin hizbiyun suka ce a yanzu addu'ar kawai idan aka makale mata aka zamna ta isa ba tare da an yi riko da asbab ba. Bayan al'akhdhu bil asbab la budda min, muka ce ai ba duk wani sababi yu'tabar sababan, ba duk wani sababi ake itibarin sabab ba. Akwai sababin da idan kai riko da shi sababi ne wanda yu'addi ila al-fasad, yana bayarwa zuwa ga banna, yana bayarwa zuwa ga kariya, mutane za su karewa. Kamar waɗannan hanyoyin da suka suna kama. Yanzu umuman abin da suke yi a yau suka ce kawai al-akhdhu bil asbab. Bayan sun yi kunuti, bayan sun yi addu'o'i, yanzu me yayi saura? Kawai al-akhdhu bil asbab. Shine al-akhdhu bil asbab abin da suka nan suna yi. To sai muka ce musu ai ba duk wani sababi yanzu da aka ce kai riko da sababi domin ka samu arziki, sai da ƙwaya ya halatta? Ai in kana sai da ƙwaya kana samun kuɗi ko? In kana sai da giya kana samun kuɗi ko? To kaga ba daidai na ba. Muka nuna musu abubuwan da suka nan suna yi yau ɗaya yake da abubuwan da suke abu a ƙasar Masar, suka abu ƙasar Masar. Akwai wasu saurata da ake ce ma saurata na Larabawa da aka yi, wa'anda sun fara ne daga lan 2010, wa'annan saurata suka fara jere ga juna sai su karda wa'annan rumuzu na yan bid'a su ne gabanta. Bayan wa'annan saurata sun huce, aka zo ana tambaya su akan wa'annan abubuwan nan me suke cewa. Akwai wasu daga cikin suna cewa da dai wa'annan saurata ba su kasance ma gaba dai, da dai ba a yi ba, irin nadamar da suka yi. To shi yasa a wancan lokacin abin da muke gaya musu, sai suka hito waje suka ce ƙasar ci abba musu, mu Yahudawa ne, ƙasar ci abba musu. Su ko maluma daga cikin su sun san fikirar da muka nan muna raddi akan ta, sun santa. Wannan fikira ce ta sururiya. Za mu zo mu bayyana muku ita a cikin darasin wannan littafi na sururiya insha Allah. Daidai na abin da suke aikatawa da abin da ƴan sururiya suke akai. Duk abin da ƴan ikhwan suka yi a duniya, ikhwan ita ce ƙungiyar babba, sururiya da kutubiyya su ne kawai ƴaƴa ne ga ikhwan. Duk abin da suka yi a cikin duniya na tara duniya, na tara mutane, da duk abin da suka samu su kada wannan shugaban, su hayyaja al'umma ga wannan shugaban, su tadda wannan saura da sauransu, babu abu guda wanda suka aikata aka ce gashi sun ci nasara, babu shi cikin duniya. Haka kuma za ku tashi ku ƙara hayaniya, ku ƙarya banza, ka zo ka ce kana son ƙasar Nijar, shine sai ya kai ka kau hulla, kai ɗan Nijar ne. Amma wanda bai yi daidai da abin da kake dawo akan sa ba ɗan Nijar na ba, bai son ƙasar Nijar. Wallahi ko shakka babu abin da suke aikatawa ƴan uwa kuskure na wallahi. Ya saba mu sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuna son ku so, in kuna son ku kuso, amma wallahi ba daidai na ba. Allah ta'ala ya samu gane. Ha? Kenan dan haka wa'annan abubuwan su ne abin da ya kamata a ce mun gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in kana bibiyar alqur'ani, duk wata nasara da kaga an samu, duk wata nasara da manzo Allah ya samu, an same ta ne saboda kawo tauhidi da aqida. Yaƙin Uhudu, a Sheikh Khasum jiya hafizullah ya kama wannan kisar.
Sosai.
Abinda suka yi mukhalafa guda suka yi, mukhalafa guda suka yi, aka roshe su, aka ci galaba akan su.
Guda.
Manzo Allah ya ɗibi wasu mutane daga cikin rundunonin da ya je da su Uhudu, ya ɗora su akan Jabal Rumat. Annabi ya musu wasiya, ya ce musu ku tabbata a nan, an kashe mu ku tabbata a nan, tsuntsaye suna zakotar mu ku tabbata a nan, duk abin da aka yi mun ku tabbata a nan. Kun ga hikima ta annabi ko?
Sosai.
Duk abin da aka yi musu annabi ce ku tabbata nan, kar ku sabka.
Kar ku sabka.
Aka nada Abdullahi bin Zubair ko ya zamanto shine ra'isi su, shugaban su. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama suka fara cin galaba akan kuffar, akan kafurai.
Na'am. Na'am.
A lokacin nan ga ganima nan, waɗanda a bisa duwatsun sai suka sabka, suka ce ganima ganima. Wannan sahabi ya ce kar ku manta annabi ya yi mun wasiya kar mu sabka fa, wannan mukhalafa ce, za ku saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kai ga ganima can, sai sun tai. Da suka je wannan sabkar da suka yi, ita ad dalilin da yasa wannan yaƙin kawai aka ce su.
Sosai.
Shi yasa malaman tarihi suke mukhalafa guda tak, mukhalafa suka yi guda, Allah ya kama su da wannan. Amma kai yau mukhalafat inda kana yi suna da yawa, amma kuma kana son ka samu nasara, kuma kana son ka samu nasara kuma. Wallahi wa'annan mutanen billahi lazi suna cutar ƙasa wallahi. Abinda suke gai a kanmu wallahi su ne ba masoyin ƙasar ba. In ma ya zamanto su abbasa son ƙasar, ko ya zamanto ba su san mawaƙif ba wa'anda suke as-sahiha game da wa'annan fitinonin lokacin da suka bullo. Wannan fitinar hatta wa'anda ba sa magana sai da ta bayyana su. Ka san akwai wa'anda su wayo gare su wai, su ba sa magana wai, saboda in kai magana wai ana yi raddi ba, sai na yi magana za ka yi raddi ba. To ai shine muka ce akwai wani rubutu da muka yi muka ce in ma ka hi komi shiru, in dai kana saba sunnar annabi wallahi da kanka zaka hitowa waje ka bayyana kanka ce kai dan bid'a ne, ko ka ce kai dan ikhwan ne. Yanzu wanga bawan Allah ga shekarun da suka huce baya, ni dai ban taba ce mai dan ikhwan ba har yanzu ma, har yanzu ban taba ce mai dan ikhwan ba, har yanzu nan nika ina magana, amma ga yanin shi annan yana ce maka shi dan ikhwan, ko ba haka ba? Qawaid na ikhwaniya dukkanin su gaba ɗaya harfin ya tabbatar da su, babu abin da ya bari wallahi. Tak tak sai ka ce ka annahu waqil Hasan Banna fi Nijar, abubuwan da yake tabbatarwa. To kaga kura ta kakkabe game da su, ta bayyana an gane su. Dama fitinar haka take, in ta zo ko to sai ta bayyana kowa da kowa malam, haka take yi. Mutai lokaci yana ga tahiya. To tauhidin nan a riƙe shi, tauhidin da aqida a riƙe shi. In muna son mu samu at-tamkin, tamkinin da muke magana istikhlafi, mu kuma kan ayamu istikhlafin nan tauhidi za mu tabbatar, tauhidi za mu riƙewa. Muna son mu samu al-istikrar, tauhidi za mu riƙewa. Muna son mu samu al'amun, tauhidi za mu riƙewa. Aqidar tauhidi. Qurayshawa suratu Ilaf mai Allah ta'ala yake bayan ya amintar da su, bayan ya ciyar da su, bayan da suna cikin tsoro da firgici, da suna cikin yunwa, sai Allah ta'ala ya canza musu. Amma abu guda sai Allah ya ce falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kaga ashe idan kana son al-khawf yayi zawali game da kai, to dole sai ka tsayar da tauhidi, dole sai ka tsayar da aqida. Abu na biyu asaniya, annahum mutafarriquna fi dinihim. Su wa'annan mutanen rarrabu ne a cikin addinin su. Kun ga wannan babi akwai matsala ciki wanda muka karanta yanzu. To mas'ala ta biyu, su inna rarrabu ne fi dinihim a cikin addinin su. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala yake cewa min allazina farraqu dinahum, daga cikin wa'anda suka karkasa addinin su, wa kanu shi'an, suka zamanto jama'a jama'a. Kullu hizbin, duk wata ƙungiya, duk wata jama'a, bima ladaihim, da abin da a wajen ta farihun, take farha, take murna da shi, tana jin daɗi da shi, tana alfahari da shi. Ka ɗauki ƙarshen wannan ayar, kaga irin abin da hizbiyun suke yi a yau, ƙungiyoyin nan da me suke tunƙaho? Manya-manyan masu kuɗin suna tare da mu, manya-manyan wato motocin suna tare da mu, mu adda tasha kaza, mu adda tasha kaza, mu adda tasha kaza. Dukkanin waɗannan taron tashoshin da suka buɗe gaba ɗaya akan satellite gaba ɗayansu, idan ba sunna ake tallatawa a cikinsu, a sa wanda ake so, a cire wanda ake so. In kana tauhidi, in kana magana kan tauhidi da aqida, ba za a saka ciki ba, ba a saka ciki. Kuma an ka ce minbari ne na sunna, haka aka gai. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, duk wata jama'a da abin da ta tattara da shi take munna, tana tunƙaho da shi. Yanzu wannan ɗabi'ar tsakaninku da Allah ba ɗabi'a ce ta hizbiyuna ba a yau? Ɗabi'ar da hizbiyun suke kenan a yau. Ai su wani ba su da jama'a. Muku an karantar da mu cewa kar ka rudu da karamcin mutane, in suna da karamci wannan kai ya rudar da kai. Mun fahimta? Kai ya rudar da kai. Sannan kuma yawan mutane wannan kai ya sa waton ka rudu ka ce su a tare da gaskiyar, su a bisa gaskiyar da abin da ke kama da haka. Yanzu sautin salafiya jama'a yana da sauƙi ya zamanto wai wato an sa yayi shiru gaba ɗaya. Sautin salafiya wai wani ruɗaɗɗe ya hito waje ya ce wai an daina jin ɗoriyar su, an daina jin maganganun su, wai sun yi shiru yanzu ba mai magana, ana barazana. Sautin salafiya, mutum guda salafi in yana cikin ƙasa, in yana cikin ƙasa wallahi shi kaɗai ya ishe su, wallahi shi kaɗai ya isa ya haddabe su, ya isa ya hana su zama, ya isa ya hana su shiga da hice. Duka abin da suke akan shi suke yi, ƙullawai ma kirki da sauransu. Abu ne wanda mun sani.
To wannan sautin salfiya haka yake malam, haka yake. To suna wasa da da'awar salfiya, da'awa ce ta sunna. Salfiya wani kai ya rudar da kai ya nuna maka wata da'awa ce sabuwa, wato komawa ne ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai da mutane ga musulunci na farko, shine da'awar salfiya. A ce tauhidi, a ce aqida. Su ko wa'annan mutanen ba sa so. Mun bayyana muku a cikin risala da muka karanta bara, daurar bara, daga cikin wa'annan ƙungiyoyin nan akwai wasu ƙasashe daga cikin rassan wanda shugabannin maluman su wallahi ba ahli sunna ne ba, ba ahli sunna ne ba. Da ka zo ka samu mai fikira ta khawarij, sai ka zo ka samu wani dan tabligi ne, sai ka zo ka samu wani mu'tazil ne, sai ka zo ka samu wani dan dariƙa ne. Akwai wanda ana gardama da shi akan istiwa'i na Allah subhanahu wataala, kuma mamba ne na ƙungiyoyin nan da su cikin ƙasashen nan namu, ya ce Allah yana ko ina, kuma sun sani, eh sun sani, amma kuma suna mu'amala da shi. To kun ga wannan matsala ce, kullu hizbin bima ladayhim farihun wa kadhalika fi dunyahum, haka kuma a cikin duniyar su, wa yarawna anna zalika, suna ganin cewa huwa sawab, wannan shine daidai. Fa ata bil ijtima'i fi din, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da haɗin kai a cikin addini, bi qawlihi, da faɗansa da yake cewa shar'a lakum min ad-din, an shar'anta muku a cikin addini ma wasa bihi nuhan, abin da aka yi ma annabi Nuhu wasaiki, wallazi auhayna ilayka, da abin da aka yi ma wahayi. Wannan jumlar tun daga ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka, abin da a tsakanin annabi Nuhu da kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana dukkanin annabawan sun yi da'awa ne zuwa ga tauhidi. Sannan kuma wannan jumlar ta nuna mana annabi na farko, manzo na farko da aka turo a ban kasa shine annabi Nuhu, na ƙarshe shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga hikimar Qur'ani ko? Da aka ce shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan, wannan aka nuna ma farko kenan. Wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi, wallazi auhayna ilayka, sai aka tsallake dukkanin manzannin da a tsakanin annabi Nuhu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An yi magana akan su cikin wasu surori, an ka tafasil insu, suratul an'am, suratul Qasas, suratul anbiya, an ka kisoshin su da irin abubuwan da suka yi da irin ƙoƙarin da suka yi. Yanzu nan wani uslubi alqur'ani yake baka a nan ga wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, kuma an nuna ma nan ga ulul azam minar rusul ga sunan guda biyar. An aqimu din, su tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi. Allah ya ce kar ku rarraba a ciki. At-tafarruq wannan bid'a ne, wannan ba daidai na mala. To wannan shine abin da yau mutane suke akai, mafi yawan su abin da suke akai kenan. Hizbiya ta ruhin mutane ido, suna aikata abin da suka ga dama. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya sa cewa innal ladzina farraqu dinahum, wa inna suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamanto jama'a jama'a, lasta minhum fi shay. Wato annabi ba kai ba su, ba su baka, shine ma'anar ayar. Kun gane ko? Annabi bai da alaka da hizbiya, bal annabi da ya zo ya yaƙi hizbiya ne gaba ɗaya. Amma yau ita hizbiyar ita aka nan ana sa ana karkasa mutane. Yanzu yau wani hizbi ba zai jin kunya ba hito je ce wai salfiyun su ne sun karkasa mutane. Ga kucan kun gurarraba mutane ƙungiya uku ko abin da ya huce haka nan ma, ko shidda ma, ko takwas, ha, ko abin da ya yi ma haka nan ma. Akwai wata ƙungiya shishike guda rassanta sun kai nawa, ban sani ba ko rassanta ko su nawa na ba. Wai ƙungiya ce, wai eh ƙungiya ce. Aka ɗobo na, aka ɗobo na, aka ɗobo na, aka zo aka sassaka su. Haka suke yi, duk sun bi sun rudar da mutane, sun rikata mutane gaba ɗaya. In ka zo kai bayani tauhidi, aqida, a ce kai fitananne ne, a ce kai mutanen banza ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai da alaka da wannan. Wa nahana an mushabahatihim, Allah ya hana mu game da mu yi kamanceceniya da su, bi qauli da ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Wannan yana nuna ƙwarewar mala a cikin fannin tafsiri. Kullum ina ga mutane shi wallahi Muhammad bin Abdul Wahhab ya san tafsirin Alqur'ani. Yanzu ka diba ga tartibin wa'annan ayoyin nan, abubuwan da yake gaya ma. Fikira shi fikira ce mai kyau a cikin ayoyin Alqur'ani, fikira ce mai kyau. An aqimu dina wala tatafarraqu fi, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay. Sai ce wa nahana an mushabahatihim, sai kama aya. In akwai wani malami wanda ake cewa bai magana sai da aya da hadisi a zamanin Muhammad bin Abdul Wahhab, wallahi shine. Littattafan nashi shi yasa suka kahu. Duk abin da zai baka sai ya baka dalili, duk abin da zai baka. Sai ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayan. Yanzu wannan sigar, yanzu ina shubhar da a ciki. Allah ya hane mu mu yi kamanceceniya da sai kama aya wadda ayar ma siyakin ma tana nuna abin da malai yake so ya tabbatar, kamar ba sai an je an yi wani dogon ta'awili ba. A'a, Sannan kuma sai ya ce wa nahana an tafarruq fi dunya bi qawli da ya ce wa'tasimi bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ayat da hizbiyun suke karanta kenan ko da yaushe. Sun tarwatsa mutane gaba ɗaya, amma in sun hawa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ta'ala ya samu gane. Mu tsaya akan mas'ala ta uku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.